Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna kashi na 10 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Gudu take na fitar hankali kamar wadda za ta bar garin. Ziyada ce ke cewa, "Momi, ki yi hankali fa." Ta ce, "Karki damu, ai mun ma iso gidan." Ta kira ta a waya, sai gashi ta zo da kanta a wajen tarbar su. Suka isa gidan nata, gida ne dan matsakaici, flat mai ɗauke da babban falo, sai one bedroom, kitchen da kuma sauran wurare na amfanin mutum ɗaya. Rungume juna suka yi kamar wasu ƙananan yara suna jimami irin na yaushe rabo. Ziyada ce ta samu ta tsaya tana kallon su da mamaki. Tunda take bata taba ganin wanda momi ta nuna damuwa akan shi irin hakan ba. Hajiya Binto ta ce, "Mu zauna mana Laila, wannan kuma ita ce Ziyadar?" Ta tambayar tana kare mata kallo. Ita ma momin kallon nata ce da cewa, "Ita ce Ziyada yata." Hajiya Bintu ta ce, "Lalle Laila, abin da mamaki. A ce ke ce yau kika haifi ya kamar wannan, to ina shi wancan yaron?" Momi ce ta katse ta da cewar, "Binto, kin ga mun daɗe ba mu haɗu ba. Ya kamata a ce mun shiga daga ciki domin mu tattauna ko?" Ta ce, "Haka ne, ke Ziyada ki zauna a nan ki jira mu, ga kicin can, idan kina da buƙatar wani abin sai ki shiga." Ta ce, "To ba damuwa, na gode." Suka tashi suka shige bedroom ɗinta. Suna shiga Laila ta ce, "Ba ke kuwa, ya za ki fara irin wannan zancen a gaban yarinya?" "To me a ciki, ba yarki ba ce? ‘'Yata ce mana, kawai dai bana son ta san wani abu game da ni saboda ba ta taba sani ba, kuma ba za ta taba sani ba." Hajiya Binta ta ce, "Anya kuwa, ni wallahi Laila kin bani mamaki. Waya kan namiji zaki je ki kulle kanki a cikin gida tsawon shekarun nan. Ni abin da mahaifi mun ciwo shine yanda kika bani baya kika je kika yi aure, baki sanar da ni ba. Sannan tun daga wannan lokaci kika shafe ni a cikin tarihin rayuwarki. Duk abotar mu da aminantakar mu da duk abin da muke yi a tare kika sa almakashi kika datse. Tabbas kuwa ga kina ganki ba kya cikin yunwa, kuma ba kya cikin kishirwa, kina nan a lailaki da na san ki, sai dai kin tsufa tunda shekaru sun ja, amma kina cikin hutu da jin daɗi." Ai kuwa sai ga mummy ta fashe da kuka kamar wata karamar yarinya tana cewa, "Tabbas na yi nadamar juya miki baya Binto. Duk abin da na aikata akan soyayyar Mustapha ne. Kin sani tun lokacin da na fara tozali da shi na ji ina musifar san shi. Ba zan iya rayuwa idan ba tare da shi ba. A lokacin idan na sanar da ke kudurina, na san ba za ki bani goyon baya ba. Shine dalilin da ya sa na yaka. Soyayyar Mustapha ce ta sanya na aikata haka, na yi komai ne saboda san shi. Sai gashi wanda nake so din duk tsawon shekarun nan ba ni da wata kima a gare shi, ba ganin daraja ta kwata-kwata. Cewa yake duk abin da yake yi min yana yi min ne saboda mutuncin dan uwana da yake gani. Ya mai da ni banza, ba ni da wani amfani a gare shi. Ya fi son Mariya da ganin mutuncinta ita da 'ya'yanta. Ga shegiyar murya 'yarta Zaituna, komai ta yi komai ta fi Ziyada da shi. Ga ɗan banzan kyau sai ka ce ita ta yi kanta, ga ilimi, ga shi dama uwarta ta koya mata kisa da kisisina da iya yi. Yanzu kuma wani yaro ne ya zo neman aurenta, ɗan gidan wani amshakin mai kuɗi ne, kuma har an sa musu rana. To a gaskiya wannan yaro bai dace da Zaituna ba. Da Ziyada ya fi dacewa, kuma ita ma Ziyada shi take so. Shi yasa nake so komai zai faru duk sanda yake yi wa Zaituna ya juye ya dawo gunya ta Ziyada su yi aure, ya koma sai abin da ta ce, kar ya ji maganar kowa sai tata. Ita kuma shegiyar a batar min da ita a faɗin duniyar nan. Sannan ina so abin da ya faru ga Bashir shekarun da suka wuce a baya, tarihi ya maimaita kansa akan Mariya da Zayyano. Shi kaɗai ne abin da zan aikata musu domin in samu in huce haushin su da baƙin cikin da na daɗe ina ɗauke da shi tsawon shekaru. Ko zan samu sakatan wala da ni da mijina da kuma 'ya'yana. Tun ranar da na fara tozali da Mariya a karo na farko ban taɓa jin ina ƙaunar ta ba. Wallahi tallahi na rantse da Allah sai na ga bayan su ko da zan yawo tsirara. Hajiya Binta ce ta yi murmushi ta ce, "Laila, duk na fahimci halin da kike ciki, ki kwantar da hankalinki. Ni na yi miki alkawarin sai kin cika burin da kike da shi a kansu. To amma wannan ɗayan yaron naki fa ya za a yi da shi? Ko har da shi za a haɗa ne tare da Mariya da Zayyan?" Nan ta zaro ido waje da cewa, "A'a Binto, ina son ɗana. Duk da cewar baya goyon bayan abin da nake yi, amma abin da nake so shine a tura shi yayi nesa da nan. Ma'ana duk inda na ce ya tafi, ya tafi ba tare da yayi min gardama ba. Kuma kada ya taɓa sha'awar dawowa gida har sai idan ni ne ra'ayin ya dawo. Shi kuma Mustapha a juya min shi a maida shi sai abin da na ce yayi. Idan na ce kar yayi to kar yayi din.
Ke duk wani wanda aka san zai kawo min wata matsala, to a yi min maganin shi. Idan har ban cika wa 'yata burinta ba, to ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Nan ta ce mata kada ki damu. Ai wannan abun kamar an yi shi an gama ne, shi yafi komai sauƙi. Yanzu sai dai ki je, idan kika shiryo sai ki zo mu tafi. Suka yi wa juna sallama sannan ta fito suka wuce gida farin ciki falran momi. Ziyada ce ta kalle ta da cewar momi ita kuma wannan wace ce na gaban taɓa ganin ta ba. Murmushi ta tare da cewa Ziyada wannan ƙawata ce, aminiyata kuma 'yar uwata. Wannan ita ce maganin matsala ta tsawon rayuwata Binto ta gama min komai. Gefen Jawad kuwa Abba ne ya nemi mahaifin shi da ya zo su kai ƙarshen magana saboda gobe Monday yana so zai tafi Gusau. Ya kuwa zo aka sanya auren wata ɗaya mai zuwa. Mahaifin Jawad ya yi murna matuƙa da irin wannan karamci da mahaifin Zaituna ya musu. Ya musu alƙawari kuma ya cika musu ba tare da an ɗau wani dogon lokaci ba. Nan ya koma gida ya sanar da Hajiya abin da ake ciki. Lokacin da Abba ya kira mahaifin Jawad, shi gogon naku baya nan, yana gun Jamal. Har daɗi ya je dawo ba shi da labari sai da Hajiya ta ɗaga waya ta kirawo shi. Ko da ya shigo gidan ya tadda Hajiya tana waya da alama abu mai muhimmanci suke tattaunawa. Sai da ta gama ne ta jiyo tana kallon ta ce baba na albishirinka. Cikin zumuɗi ya ce Hajiya ta ta kai na fari kal. To yau da an saka maka rana da kai da Zaituna nan da wata ɗaya mai zuwa. Ana ya miƙe zumbur kamar wanda aka tsikara ce da gaske ta ce to da ina wasa ne da kai. Tun ya fara ƙasa ya yi sujjada ga Allah. Da wannan albishir da aka yi mishi wanda ya nuna mishi wannan rana. Dama Zaitunan shi ta faɗa mishi cewa komai dan daɗewa lokaci zai zo. Ai kuwa gashi ya zo. Ya miƙe yana cewa Hajiya na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta ji daɗi sosai ganin yadda ɗan nata yake farin ciki ta ce amin Jawad, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Allah ya sa wannan aure da za yi ya zame maka silar farin cikin ka na har abada. Ya ce amin Hajiya na gode. Nan ya juya ya koma waje tun ya fara neman layin gimbiyar tasa. Bugu ɗaya ta ɗauka. Nan suka sayi rasu ta soyayya yana bayyana mata farin cikin da ya ji a wannan rana. Ita ma haka ta sauke kunya ta nuna mishi nata farin cikin. Daga ƙarshe ne yake cewa me za a fara, ta ce tun yanzu. Ya ce ƙwarai kuwa, fati nawa za a yi? Ta ce ita dai gaskiya an san ranta ne walima kawai za a yi. Ya ce gaskiya a'a, walima kawai baby ki yi haƙuri gaskiya ko dina a yi. Ka bar shi gaskiya. Ya ce to shikenan yanda kike so haka zaki zai haka za a yi, uwar gida ran gida. Suka sa dariya suka kashe wayar. Yana kashe wayar ya shiga layin neman layin Ziyada domin da ya matsa mata cewa ta yi Ziyada zai kirawo sai su yi abin da za su yi. Tana ganin kiran shi ta miƙe tsaye ta ɗaga waya cikin sauri ta ce Jawad na mi ƴar uwanmu. Kin ga dai bakin ki ya bi ko Allah ya yi za mu riga ki shiga daga ciki. Ta ji ciwon magana shi amma da yake tana son sai ta ce to ya za a yi haka Allah ya tsara, ina muku murna. Ya ce na gode. Dalilin kiran ki shine ina so in san me kuka tsara a wannan shahararren gagarumin biki na masoya. Me kuka shirya za ku yi saboda kin san me zurfin ido tun da wuri yake fara kuka. Wato ina so komai a yi cikin tsari da burgewa. Ina so a yi bikin da za mu kafa tarihi a duniya. Ta ce to ai ka gani ba kawarta ba ce, ‘yar uwarta ce, ina ga da zaka nemo kawayenta da zai fi muku kyau. Mu ya kar mu mu shiga cikin yan biki saboda kada ta ga na yi mata katsalandan ko? Ya ce haka ne, kin yi gaskiya, ke ba kawarta ba ce, ke kanwarta ce. Shi yasa komai naku daban-daban ne. Ita ta yi gabas ke kuma kin yamma. Ita amarya ke kuma kanwa amarya. Kin ga bambancin ya nuna kansa cewar Zaituna daban Ziyada daban. Idan ƙawaye kuke da sai na yi wannan shishigin. To shikenan, dan haka ki yi ƙoƙari ki samu zuwa next year din, kar kuma a ce sai shekara ta gaba. Na gode, sai kin zo gidana ziyara. Ya tsinke wayar ya barta zuciyarta tana kuna cikin tsananin bakin cikin kalaman da ya furta mata. Ji take kamar yana ɗiban garwashi yana watsa mata a cikin zuciyarta. A gefen shi kuwa dama ya daɗe da tunanin cewa Ziyada ba ta tare da shi yanzu. Kuma ya tabbatar ko daga yadda ta yi mishi magana shi yasa shi ma ya mayar mata da mai zafi. Haka ya ci gaba da bugun wayarsa yana kiran 'yan uwa yana faɗa musu.
Washe gari Abba ya gama shirinsa na tafiya Gusau kamar yadda ya faɗa musu. Dama idan zai tafi Gusau yakan je da Yazid ko Zayyan. Ya tafi da ɗaya ya bar ɗaya saboda kula da gida, saboda shi ya tsarin Abba a gidansa ko direba babu. Duk inda za su je Zayyan su Zayyan sun isa, idan ma kina so ki driving da kanki to ba zai hana ba. Mai gadi kawai suke da shi, amma yau ya faɗa musu cewar ba wanda zai tafi da shi. Shi kaɗai zai tafi saboda karatunsu, gashi suna final year. Yana so zai bi jirgin Sokoto ne. Ya yi wa Yazid faɗa sosai da su kula da gida, idan ya je kwanaki 5 yake so zai yi. Zai je ne ya faɗa musu an saka auren Zaituna. Gashi kuma ya ɗan jima bai je ba. Ya kalla mi da cewa Hajiya Mariya ni zan tafi, don Allah kula da yaran nan. Duk da na san cewar ke mai kula ce. Ta yi murmushi ta ce insha Allah Alhaji za a kula, Allah da ya kai ka lafiya da mana da kai lafiya. Amin, nagode. Momi tana da gefe cikin ranta tana cewa ku dai kuka sani, kwa gama munafuncin ku da kuka saba. Ya mai da kallon shi ga Momi ya ce Laila ni zan tafi. Ta murmushin yaƙe ta ce to Alhaji mu Allah kai ka lafiya. Amin. Zaituna da ke jikin ƙofa ta ce abba na Allah kai ka lafiya, tsare ka daga sharrin wani abin ki. Ya dawo mana da kai lafiya. Cikin jin daɗin hardata ta ce amin Zaituna, Allah ya miki albarka, na gode. Da suka yi mishi sallama Zayyan ne zai saka raka shi har airport sannan suka dawo gida. Yana ficewa ita ma Momi ta shiri ta ja motar ta ta fice sai gidan Hajiya Bintu. Tana isa gidan da sallamar ta ta shiga. Bata tarar da kowa a falo ba sai ta wuce bedroom ɗinta, tana tura ƙofa Hajiya Bintu tana saka kayanta ta ce a har kin iso kenan da sassafen nan. Ta ja numfashi da cewa haka ne wallahi Bintu, na kagara ne. Hajiya Bintu ce ta murmushi da cewa karki damu, komai ya zo ƙarshe ai. Ina fatan dai kin zo da dumus maganin cika aiki. Momi ta ce jiki da wata magana, ke ma kin san ba zan tashi in fito haka ba ba tare da na shirya ba. To ba matsala, yanzu sai ki tashi mu tafi, amma sai mu shiga mota ta gudun bacin rana. Suka fito suka shiga motar Hajiya Bintu. Jawad yana zaune a falo yana cin abinci yana wasa da Furera mai aikin su kamar yadda ya saba. Yana ce mata ai idan ya aure sai yayi wata bai zo gidan nan ba. Tana kai yaya yanzu sai ka ki zuwa. Momi ce da suka fito da dayi tana cewa ai ƙyale babana yanzu ba shi da kunya, abubuwa kala kala yake yi. Dadi ya ce to ai ni abun nasa ma Jawad har mamaki yake bani. Wato ka kagara kai aure ko? Nan ya dariya na haba daɗi wasa fa nake. Hajiya ta ce mishi babana na yi magana da su baba mai Kano da Inna Laure. Yan uwansu na Kano, baba mai Kano kanin mahaifin Hajiya ne saboda ita duk iyayenta sun rasu. Sauran dangi da abokan arziki. Inna Laure kuma maman daɗi ce, shi ma ita kaɗai ta rage mishi, sai sauran yan uwa da abokan arziki. Sun ga laifi na ƙwarai da na faɗa musu ba da wuri ba akan rashin faɗa musu da na yi. Amma na nuna musu cewar mu ma haka abin ya zo mana, an saka auren da sauri ne, gashi kuma dama suna yawan korafin ba ka son zuwa Kano. Ko Zara da take mata aure ta fi ka zuwa, saboda haka ka shirya yau ɗin nan ka bi jirgin yamma sai ka je ka samu ka yi ko sati ɗaya ne ko? Zaro ido waje cikin maraicewa ce haba Hajiya wani irin sati ɗaya? To yan bar Zaituna ina, dan Allah ki haƙuri, ni gaskiya idan na tafi yau ranar Laraba zan dawo. Za ki gani da sassafe ma. Ya za a ce ango ya tafi ya bar amarya har tsawon sati ɗaya? Hajiya ce ta buga salati da cewa wai kai Jawad me yasa baka da kunya ne yanzu? Gabaki ɗaya ka canza. Dadi ne ya dariya da cewa gaskiya Hajiya ko ni ban goyi bayan yayi sati ɗaya ba, saboda auren kwata-kwata kwana nawa ne, kinga kuma yana cikin shirye-shirye. Yace yauwa daɗi na, kai kaɗai ka fahimce ni, bari na yi sauri na tafi, Jamal yana jira na, akwai inda za mu tafi. Ya sauri ya fice kafin ta ƙara wata kalmar. Zaituna ita ma tana cikin farin ciki da za ta kasance amarya a gidan Jawad ɗinta, wanda ya daɗe yana da kun soyayyarta, ita kuma gashi yanzu ta kamu da tsananin ƙaunarsa a ranta, wanda ba a so a ce ba ta so yayi nisa da ita. Aiki take a kicin tana kuraro karatunta. Ammi ta shigo kicin ta ce mata Zaituna sai karatu kike kina murmushi, da alama abu ne yayi miki daɗi a cikin karatun nan ko? Kina jin daɗin karatunki kuma kina jin daɗin kin kusa zama amarya ko? Nan ta nare da ido ta ce kai Ammi ni fa ba haka ba ne. Ammi ta kalle ta cewa ‘yata wannan shine burin kowace mace a duniya, ta ganta a ɗakin mijinta. Haka kuma iyaye su ma su ne shine burin ɗansu. Kuma abin da nake ƙara jin hankalinki da shi, duk da cewar na san halinki mai kyau ne kuma kina da tsafta kina da ilimi, kin goge wurin tsara abincin gargajiya da kuma na zamani.
To ina so ki ƙara akan waɗannan abubuwa 100%. Ki zama mai biyayya a wurin mijinki. Yi na yi, bari na bari, ki kula da lokacin cin abincinsa, ki kula da shimfiɗarsa, ki kiyaye lokacin da yake cikin baƙin ciki. Ki taya shi baƙin cikin, sannan ki kula da lokacin da yake farin ciki, ki taya shi farin ciki. Shi zaman aure da kika gani, zo mu zauna ne, zo mu saba. Saboda haka sai kin yi haƙuri akan komai. Can kasa kasa ta ji sheka kukanta, kuka take yi haikan. Ami ce ta cika da mamaki, daga yi mata nasiha sai kuka. Dama ta san halinta, kuka ba shi da wuya a gurinta. Ami ce ta janyo ta jikinta, ta shiga bubbuga bayanta, tana ba ta haƙuri, tana lallashinta. Cikin kuka take cewa, Amina, da abin da kike faɗa min insha Allah na ɗauka. Ba za ki taɓa yin Allah waje da ni ba, ina son ki sosai. Ami ce ita ma ta share mata hawayen, ta ce ni ma ina son ki yata sosai, Allah ya miki albarka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.